Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa wannan channel ta White Hat Hacking, inda muke koyar da tutorial akan hacking da harshen Hausa ta amfani da application na Termux. So ba tare da ɓata lokaci ba, yau karatun namu za mu yi magana ne akan PWD command. PWD command yana nufin me? Print working directory, meaning that ya printing ɗin directory ɗin da kake working a kai, a ina kake aiki. So in ka yi amfani da PWD zai fito da inda kake. So bari mu gani full meaning na PWD, in typing ɗin shi a nan. So print working directory shine PWD. Sorry, so yawwa, ya fi fitowa haka clear. And so yanzu misali muka sa PWD, me za ta nuna mana? Last folder da muke ciki, last folder da ya nuna shine inda muke ciki. Misali, a nan wajen akwai data. So wannan na farko shine folder ta main folder kenan, ita ce data. A cikin data kuma akwai wata folder mai suna data again. Sannan a cikin folder data akwai com.termux, ita ce folder da aka install ɗin Termux kenan, inda Android ta install ɗin Termux ɗin. Sannan a cikin folder Termux, com.termux ɗin kuma akwai folder ta files, mean that a cikin Termux akwai folder ta files. Idan folder ta ƙarshe ita ce folder da kake ciki. For example, cewa mu yanzu tunda a home muke na Termux, so meaning that me muna home kenan. So wannan link ɗin shine folder link ɗin namu. Wannan layukan kenan, wannan tree na folders ɗin shine tree ɗin namu, shine working directory ɗin da muke ciki. And folder ta ƙarshe ita ce folder da muke aiki a ciki, ita ce working directory ɗin. Misali bari mu danna ls. So ls ga abin da ya nuna. Let's assume cewa bari mu gwada shiga Metasploit Framework misali, sai mu ce cd, bari mu pasting ɗin wannan folder ɗin, sai mu danna enter. So yanzu bari mu sa pwd mu ga me zai ce, zai nuna abu na ɗazu ne ko kuma zai nuna da ƙarin wani abu a gaba gaba da home. So kamar yadda ake gani, ya nuna a cikin folder ta data akwai wata folder mai suna data, sannan akwai com.termux, which is iri ɗaya da na ɗazu, sannan akwai folder ta files, which is also iri ɗaya da na ɗazu, sannan akwai folder ta home wanda na ɗazu ya nuna, but sai muka samu ƙarin me? Metasploit Framework, saboda me? Ai mun shiga folder ta cikin Metasploit Framework using cmd command. So in mutum yana so ya copy link na folder da yake working directory ɗin shi, kawai sai ya highlighting, ya danna copy, kawai shi kenan. Ya highlighting gaba ɗaya, ya danna copy. In ya danna copy, shi kenan, yana da link na folder da yake ciki, gashi. So amma bari mu koma folder ta baya misali. Yawwa, so yanzu muna home, pwd home. So in muna so mu shiga folder ta Metasploit Framework ba tare da mun ƙara typing ba, tunda mun yi already copy na folder. So basically kawai za mu ce cd ne, change directory kenan, sai mu paste ɗin command ɗin tree ɗin, sai mu danna enter. So gashi ya kai mu folder ta abun nan. In za ku kula, ko a abun nan ɗina ma ya nuna ga inda muke working directory ɗin. Don ka sa pwd zai nuna exactly cewa muna cikin folder. Na gode, sai kun ji ni a tutorial na gaba.